Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A masu kallon mu da sauraron mu, a barkan mu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Dausayin Alkur'ani. In ba ku manta ba, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna dai tare ne da Sheikh Malam Ismail Ali Yunus Kura, a inda muke tattaunawa da shi a cikin shirin namu na yau akan ci gaba da bayani akan manufofin Alkur'ani mai girma, a inda malam yake kawo mana bayani akan wata manufa mai girma daga cikin manufofin Alkur'ani, wadda ita ce a ɗauke nauyi da kuma kawo sauƙi ga ɗan adam da shi wannan littafi na Alkur'ani mai girma ya zo da shi. Akaramakallahu, kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci, ka ɗauko mana bayani akan abin da ya shafi sauƙi da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma bayin shi dangane da abin da ya shafi harka ta auratayya. A nan ne lokaci ya yi, to za mu so malam ya ɗora daga inda ya tsaya.
Haka ne. To, kamar da muka bayani shine shi ɗan adam yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ka yi kaza a matsayin bauta saboda dalilai dalilai, kuma a ƙarshe ma ya gaya maka dalili kaza.
Mm.
Allah yana kallon menene kuma sha'awata, menene buƙatata, me nake so, me ba na so. Ɗan adam bisa ɗabi'arsa mutum ne mai son mace. Mafi yawancin mutane suna da buƙata zuwa mace.
Mm. Mm.
Galibi ma larura ce ga mutum kaga ba shi da sha'awa ta mata, sai dai larura.
Mm.
Amma al'adance abin da yake sananne shine mutum ya zamanto yana da sha'awar mace. Saboda haka to sai Allah madauki, saboda haka yasa sai Allah ba zai bar abin ya tafi saka kai ba tsari ba, dan kada ya zamanto mun zama kamar dabbobi.
Saboda haka Allah ya tsara rayuwar. Mm. Na'am.
Kaga mutum yanzu a zuwa ce akwai wani kadangare yana damun ka a gida, ce sai ka nemo babansa.
Mm.
Kaga aka ce ba wanda ya san uban kadangare sai Allah.
Mm.
Daman kwai ake yi. To ya kaga ba ma wai uban kadangare ba, uban kadangare ai ba sai kadangare ba, ba wanda ya san uban kadangare sai Allah. Har uban dan akuya, har uban rago, ba wanda ya sani.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Za ga akuya ta haifi ɗa, i girma sai i mata ciki ta haifi ɗa.
Subhanallah.
Eh, tsabi'i wannan. Saboda haka to ba zai yiwu ba. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki tsara abubuwa na ba za mu sha bamban da dabbobi. I zamanto mu zamanto a matsayinmu na mutane, i tsara mana yadda za mu ishba'in gharizan mu da sha'awar mu, ma'ana yadda za mu kosar da mu wadatar da sha'awar mu ta hanyoyin da suka kamata.
Mm. Na'am.
Saboda haka shine isa mana shurut, sharaɗai da ka'idojin da za mu bi na wajen mallakan mata.
Na'am.
Saboda haka to shine muka bayani kan matan da ya halatta bai halatta aura ba. Sannan Allah ya gaya mana kuma bayan su duk matar da ka gani zaka iya aurarta bayan wayancan.
Mm. Na'am.
Saboda haka shine aka zo kuma gabar da idan ma ba za ka iya aure ya ba taimaka tsada ba ka da wadatar da za ka yi, to ka nemi baiwa.
Mm. Na'am.
Baiwan nan ya fi a ce me ka faɗa zina.
Gaskiya ne.
Shine isa Allah madaukakin ke cewa wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al muhsanati al mu'minati fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum al mu'minat.
Mm.
Shi ma da sharadin baiwar kakka aure mazinaciya.
Na'am.
Kaga dai shari'a yadda take komai mai tsafta da tsarki.
To amma Malam Ismail, a daidai wannan gaba, wasu da yawa su iya cewa to ai yanzu wannan zai kasance ne a zamanin da lokacin da akwai bayi kenan.
Eh,
To amma yanzu kuma da babu bayi, kamar babu wani zaɓi kenan, sai dai mutum ya haƙura kenan, ko akwai wani tanaji kuma da shari'a ta yi?
haka ne. Ai akwai zaɓi mana.
Na'am. Mm.
Ai akwai matan da yanzu suna nan kamar bayan suke a wannan yanayin da muke ciki.
Mm. Na'am.
Bambanci kawai dai a ce tana gaban iyayenta ko babata ko menene, amma kowaye yanzu an tsinci kai ma mutumin ma da ba a san daga ina ke ba, daga sama ihwaɗo daga kurin in dai da sunan aure izo ana ɗaukar ya a bashi. So da haka ma'ana a yanzu zamanin da muke ciki abu ne a fili, ba wanda zai rasa matar da zai aure idan ya ɗauko wacce tafi ƙarfinsa.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Ma'ana dai a wannan zamanin za a iya yin ƙiyasi a ce mutum sai ya nemi kuma daidai shi kenan.
Daidai shi, daidai shi. In ka ga mutum an ci yau gashi lalace ko kuturu ne kai za ka samu matar da ka aura ko makaho.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka za a ga mutum zai samu kuma mai ido, har masu idanu suna auren makafi.
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Mace da idanta da komai da lafiyarta da gabarta da hawas ɗinta gaba ɗaya, amma ta yadda ta auri makaho ta wahala da shi.
Ƙwarai. Sosai.
To su saboda haka Allah Maɗaukakin sarki bai ƙuntata abun ba. Shi sa Ƙur'ani shi sa ya zamanto yana tafiya da kowane zamani. Sa da Allah izo manzo ai tura manzo Allah yake cewa ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard.
Mm. Jami'an. Samawati wal ard.
Saboda haka ma'ana asalin wannan ayar ma akwai taqdim ta'khir.
Mm.
Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi alladhi lahu mulku samawati wal ardi ilaikum jami'an.
Lahu mulku samawati wal ardi ilaykum jami'an. Mm.
Domin ni ubangijin ni wa jakada ne, dan aike ne na Ubangiji, Ubangiji na wanda yake sammai da kasai mulkinsa ne zuwa gare ku baki ɗaya. So da shi ma alqur'ani ne, wa uhi ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balagha, da duk wannan alqur'ani.
Unzirakum bihi wa man balagha.
So da kai sa alqur'ani komai komai da jakadancin manzon Allah yana tafiya, ba wani lokaci da za a ce an shiga an yau ga wani abu sabo ya zo an yi kiki kaka an shiga littafin Allah a rasa mafita, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wannan.
Ƙwarai da gaske.
Har tun da ake haka kuma duniya har zuwa lokacin da Allah zai ɗauki alƙur'ani, ba za a ce an koma cikin littafin Allah a rasa mafita akan wata, wato wani qadiya, wani abu da izo abu ba.
Na'am.
Yasa Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Farudduhu ila Allahi wa Rasul. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka in dai za a mayar da annan abun ko meye shi ya zo, to za a samu mafita.
Ƙwarai.
Kagan sau yasa Allah yake ce
Ga can kuma wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih.
aw al khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum alladhina yastanbitunahu minhum.
Ƙwarai. La'alimahu alladhina yastanbitunahu min. Ƙwarai.
Saboda haka shi sa za mu zo nan gaban Allah ya ba mu lokaci za mu yi magana kan wani istinbatin da Allah Maɗaukakin sarki ya magana a cikin alƙur'ani, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Na'am. To alhamdulillah, bari mu koma zuwa kan ita wannan gaba da ka ɗauko, Malam Ismail. Ka ɗauko bayani akan irin sauƙi da Allah subhanahu ta'ala ya kawo ga mutumin da yake ba shi da iko, ba shi da ƙudura ya auri ya cikakkiya wadda take mai yanci, zai iya auren baiwa.
Haka ne.
To banda wannan, ko akwai wani ƙarin haske kuma da za ka yi dangane da waɗannan ayoyi akan irin sauƙi da Allah subhanahu ta'ala ya kawo ga ɗan adam a bisa abin da ya shafi wannan janibi na harkar auratayya?
Eh, to ai shine a kansa muke bayani. Lokacin da Allah ya haramta mana wancan, sai ka mana saukin da ya kuntace wancan, in ce ya cire su, sai ce banda su kowace aura.
Na'am.
Idan ma ba za ka iya auren kuma ya ba, aka ce ka zo ka auri baiwa. Saboda haka da yake ce mafita, sai ce wallahu a'lamu bi imanikum. Wannan wallahu a'lamu bi imanikum da alqur'ani ya faɗa, ma'ana Allah shine mafi sani da imaninku, ku kanku ya fi ku sani imaninku. Me kenan?
Ƙwarai.
Wasu za su iya kaucewa idan wato ya rasa yadda zai yi,
Gaskiya ne, zai iya kauce hanya.
zai iya kauce hanya. Yasa ce wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd.
Ƙwarai. Bi imanikum. Ƙwarai.
Ya fi ka sanin imani na, ya fi ni sanin imanin ka, kai ya ma fi ka sanin imanin ka, ni ma Allah ya fi ni sanin imani na. Yasa ce wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum fankihuhunna bi idni ahlihinna. Su wa'ancan bayin, kada ita ma ka je ka zage ta ɓangare, a'a, ka je waliyin tambayewa ce, to wance kaza kaza ne da izinin sa.
Wurin mai gidanta. Na'am.
Watuhunna ujurahunna muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidati akhdan.
Wala muttakhidhati akhdan. Na'am.
Izamanto kamammiya, ba muzinaciya ba, kuma ba ta da wani daduro a gefe.
Na'am. Wannan duk sharuɗa ne na irin baiwar da za a aura. Na'am.
Yawwa, na sharaɗi ne. Fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma ala. Idan matar ta zo ta aure ka, wannan baiwa, wannan wani hukunci na Allah yake bayani, in baiwa ta zo ta zina, shin wannan wata mas'ala ce, shin me nisfin jefewa, shin ta wannan yasa Allah fa alaihin, Allah da ya ce fa alaihinna nisfu ma alal muhsanat. Wasu suna ganin jefe ta zai domin ba ta da ainihin wato shi jifa ba shi da wani rabi, wasu kuma suna cewa a bulala za a yi mata.
Na'am.
Wannan shine mafi rinjaye. Saboda haka fa alaihinna nisfu ma alal muhsanat min al azab.
Na'am.
Zalik sai Allah ya ce zalika liman khashiya al'anata minkum. Kaga sauƙin kenan.
Na'am.
Cewa ka auri baiwa dan saboda ba ka da ikon ka auri ya ga shi ma an shar'an an yadda ne ga wanda yake tsoron ya hwada mi zina, shine al'anata minkum.
Cikin zina, na'am. Ƙwarai.
Shi yasa daman Allah yake cewa wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd.
Gaskiya ne.
Domin me yasa? Zalika liman khashiya al'anata minkum, sai ce me? Wa an tasbiru.
Khairul lakum.
Idan ka san zaka iya kare kanka, ba za ka yi zina ba, azumi zai taimake ka, zaka iya riƙiya, to gara kakka auri ma baiwa.
Baiwa.
Domin ba wai kawai hadafi na aure kai jima'i da mace ka zubar da mani a tattare da ita ka samu sauƙi na wannan inzali kamar dabba shine babban maksadi ko manufa ta aure ba. A'a, akwai haihuwa, shine babban samun zurriya a cikin aure.
Gaskiya ne, ƙwarai sosai.
To wannan ɗa da baiwar da zaka aura za ta haifa zai zo ita tafi ne, ba naka ba ne.
Gaskiya ne, shi ma zai zama bawa.
Shine zai zama bawa ya tafi ga sayyidinsa.
Ƙwarai.
Saboda haka shine yake wani tasbiru khairul lakum, shine yafi a ce kwa yafi da izo i zamanto ya tafi ya kana ɗanka.
Ƙwarai. Ya zama bawa ya gaskiya ne. Ya fi alheri ku yi haƙuri ku auri Na'am.
Kuma mutum duk waɗanda suka tsinci kansu a wannan yanayin, musibar da mutum zai ji ɗan kayasto yanzu ɗanka ka ce ga ɗanka, yadda ɗa zuciya take ɗan faruwa da san ɗa, a ce kana gani a zo a zarge ɗanka, musamman a lokacin baya a sa masa yi a tafi kasuwa kana kallo.
Sosai, ƙwarai da gaske. A ce ya zama bawa. Sosai kuwa, a tafi da shi a je a kai shi kasuwa a sai da shi kamar yadda ake sai da akuya.
Idan wani sai ihwaɗi ya mutu. Saboda haka yasa Allah yake cewa tasbiru, Allah yake shawartar khairul lakum.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka har shine Allah ya tafi ina ce yayi ne mana bayani ne irin yadda isin ta zarayuwa da zamantakewa ta aure a al'ummomin da suka gabace to har Allah madaukakin sarki yake cewa yuridullahu an yukhaffifa ankum.
An yukhaffifa ankum. Ƙwarai.
Duk waɗannan hukunce hukunce Allah ya shar'anta su ne
Saboda ya sauƙaƙawa bayan shi.
dan ya sauƙaƙa mana.
Na'am.
Kafin wannan Allah ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana son ya karɓi ya yafe muku abubuwan da kuke yi na kurakurai bisa sani ko da ganganci. Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu.
Tuba alaikum. Na'am. Mailan azima.
Sannan Allah yana nufin
Wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum.
sunan da farko kine yuridu Allahu li yubayyana lakum.
Can ba.
Allah yana so ya ganar da ku, ya bayyana muku tafarki ko tafarkuna, hanyoyin waɗanda suka gabace ku.
Yubayyana lakum. Na'am. Na'am.
Shine aure.
Ƙwarai.
Aure sunnan al'ummomin da suka gabace mu.
Sunna ce ta al'ummu da suka gabata ƙwarai.
Shine kamar yadda Allah yake cewa walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya.
Eh. Ƙwarai. Sosai. Wa zurriya. Ƙwarai.
Ba wani annabi, duk annabawan, duk mun turo annabawa gabaninka kuma muka sanya suna da mata da yaya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kaga saboda haka azwajan wa dhurriyya, aure sunna ce ta annabawan da suka gabata.
Sosai. Ƙwarai. Kuma shi kanshi manzon sallallahu ya bayyana cewa aure sunna shi ce.
Yasa Allah ke
Eh, ya ce wa famar raghiba an sunnati falaysa minni.
famar raghiba an sunnati, an-nikahu sunnati, famar raghiba an sunnati.
Sosai, falaysa minni.
Saboda haka ba gwaninta bace ka ce kai ba ruwanka da mata, ba za ka yi aure ba.
Ƙwarai.
To saboda haka shi sa Allah yake cewa yuridu Allahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim.
Mun Hakim ƙwarai.
Allah masani ne da hikima cikin duk abin da ya hukunta ko ya shar'anta. Sai ce wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati
An tamilu mailan azima.
subhanallahi alazim. Ku ji ba ka gani kafirai waɗannan mujirmai fajirai, shi Allah yana son ya sanya ma kan tafarkin daidai. Gashi nan su shahwaniyun a zamanin da muke ciki yanzu, aflam ibahiyya, rayuwa ta dabbobi, mutum i nemi kanwarsa, i nemi yarsa, wani babarsa.
So.
Shine Allah bayan ya ce yuridullahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Sai ce wallahu yuridu an yatuba alaykum. Allah shi kullum abin da yake so da mutane, ya karɓi tubansu, ya yafe musu.
Gaskiya ne. Tunda shi ba burin shi ba ne, ba manufar shi bace azabtar da bayin shi.
Sai ce me? Yawwa, bayan mana bayani sai ba bayan su me riba Allah ya azabtar da mu.
Ma yaf'alu Allahu bi azabikum. Ƙwarai sosai.
Shi yasa sai yake cewa me? Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Sai ce me? Wa yuridu alladhina,
Alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu.
waɗannan su sha'awar zuciyarsu ita ce a gabansu, su kuma burinsu ya sha bamban da na Allah.
Gaskiya ne.
Burinsu ku kaucewa tafarkin nan na aure na shari'a, ku yi nisan nisa da shi. Shine mailan aziman, ku kauce daga kan tafarki madaidaici, kuma kauciya wacce take ma ba wai yar kankanuwa ko a'a, wacce za ta zai wahala ku iya dawowa daga tafarki wannan.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne. Wato kaga Malam Ismail, wata hikima ta Alƙur'ani mai girma. Kaga in muka kalli yanzu zamanin nan abin da yake gudana, zaka ga musamman turawan nan na yamma suna ta cece kuce, duk da an samu wasu ma 'yan barandan su a irin ƙasashen mu. Zaka ga ana ta cece kuce in aka aurar da yarinya tana shekara 15 ko 16 ana ta surutu, amma inda za ta je ta zina ko ta iskanci ba wanda zai yi magana.
Gaskiya ne. To
Eh, amma tunda aure ne sai ya zama abin surutu, abin magana.
ai ba ma wannan ba, abin da zai baka takaici, da Allah ya shar'anta mana auren nan da kansa kuma ike ciya so ike yi ya saka mu akan tafarkin da za mu je mu gamu da shi lafiya.
Ƙwarai.
Shine yuridullahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Sai ce wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina amma shi ina so ya karɓi tuban mu, su kuma wayannan suna so su saka ma tafarkin da za mu yi nisa da tafarkin Allah da zai karɓi tuban mu, kuma mu kauce kauciya wacce take mai nisan gaske.
Ƙwarai.
To shine auren nan Allah ya shir'anta mana mu aure ɗaya, biyu, uku har huɗu, inda ƙwarƙwarori ma ka haɗa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda me?
Yawan mata da Allah ya hukunta su fi yawa, a samu in za a yi aure za a samu ƙarancin barna da yawan fasadi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kuma bisa ɗabi'a ta ɗan adam zai iya riƙe mace sama da hudun Allah ya bashi dama. Saboda haka kuma mace wata koso ɗaya a sati za ka yi jima'i da ita, ba za ta faɗa saɓan Allah ba, saɓanin ka batta sakaka kamar yanayin da muke ciki. To wayannan yan baran da masu son sai sun saka mu akan tafarkin da za mu yi nisanta da Ubangiji su zo alladhina ma su da man shahawaniyun ne.
Gaskiya ne. Alladhina yattabi'una shahawati dai kamar yadda Allah ya siffanta su.
Yau da haka kai yanzu kai ne abin aibatawa, abin in ka auri mace biyu ko ka auri uku ko ka auri huɗu, an dinga cin zarafin ka kenan, ana shawa tunaninka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya, amma ba laifi ba ne mutum ya dadiro ba iyaka.
To yayi saboda me? Sunna ce tare sai da daru duro. Na taba karanta wani qadiya, taba gani wata rana a jirgi, ya kamar irin jarida suke rawa, na karanta wata kissa mu'sifa jiddan, abin bakin ciki a Tunis. A Tunisia, wata ƙasar Tunisia.
Ƙasar Tunisia.
Saboda haka wani mutum ne, saboda haka yake neman ƙarin aure, saboda haka matar shi ta kai shi ƙara. Da aka zo za a ci mutuncinsa, tun da daman dodoka ne su, daman dai kai aure madani ka zo ka kuma yin wani aure. Suna da wannan tatbikin, abu ne wanda yake kanun ne, doka ce.
A doka an abin nan.
Saboda haka abun bakin ciki a matsayinsa na musulmi, ka san yadda aka yi ya kuɓuta daga sharrin hukumar, sai ce ai kawarsa ce, girlfriend ɗinsa ce.
Subhanallah, ba ma'ana ba aure ba ne.
Wai da wannan ya sha. To kaga wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, to shine mu ma yanzu abin karanyo mana matanmu da suke cuɗanya da fasikai da waɗanda suke ziyu jelukan wa'yancan mutane da umala, 'yan aiki, 'yan baran don wa'yancan waɗanda suke bin shahawat ɗin, su ma suke musu aiki a cikinmu ba dare ba rana, muna tuka suna warware mana.
Subhanallah. An tamilu mailan azima. Ƙwarai. Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai.
Sai ka ji mace tana cewa da ainihin da kishiyar gida gara ta waje.
Da kishiyar gida gwara ta waje. Wal iyadu billah.
Mata ta yarda mijinta ije yi, wato zamanto yana da karo 10 ma a waje, ta yarda dai tunda ta yarda dai ba zaman ba sunan boyewa ma yake ba da sunan gidan.
Indai ba zai kawo ba zai auro wata mata ba ya kawo ta gida.
To kaga shine wa yuridul ladina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima.
An tamilu mailan azima. Ƙwarai.
Yurid, sai ce Allah yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Sannan kuma a cikin duk shari'o'in nan Allah abin da yake sha'awa, abin da yake so shine ya ainihin sauƙaƙa muku, baya son matsanta muku.
Na'am.
Shi sa aka biyo abun mataki mataki.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, saboda me isa sai ce wa khuliqal insanu da'ifan. Saboda asalin halittar dan adam halitta ce wacce take mai rauni, tanhar ma'anawiyan, musamman a gaban sha'awa.
Gaskiya ne.
Nan da nan dan adam zai zamanto ya tsinci kansa mai rauni a gaban abin da ya shafi mace. Shi sa Allah ya shar'anta mana yadda za mu biyo hanyoyin da za mu tsira daga haɗawa hanya irin ta halaka ta shahawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To saboda haka wannan kenan.
To Allah ya tsare mu. Malam Ismail, a daidai wannan gaba, tunda musamman ka kai ga wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yuridullahu an yukhaffifa ankum.
Na'am.
Zan so a daidai wannan gaba ka mana wani ƙarin haske akan irin bambanci da yake tsakanin wannan shari'a tamu da Alƙur'ani zo da ita, da kuma irin shari'o'i da suka gabata na al'ummu na annabawa da suka gabaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan a fito mana da irin bambanci da yake tsakanin waɗancan shari'o'in da wannan shari'a tamu ta fuskar sauƙi da kuma ainihin wato rangwame.
Shi babban abin da wannan shari'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta siffanta da shi shine sauƙi. Babban abin da ta siffanta da shi sauƙi. Kamar bishara Allah ya fara Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa nuyassiruka lil yusra.
Lisra.
Za mu hore maka duk abin, ba za mu dora maka wani abu da ba za ka iya ba. Farko abin da Allah ya fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bishara da shi kenan, abin da za mu kalla kenan.
Na'am.
Sannan abu na biyu, al'ummarsa za mu ga shi wannan raf'ul haraj din in ma dai zamanto bil kulliya raf ne, raf'ul haraj in ma bil kulliya wa in ma bil takhfif.
Ma'ana ko da ya ɗauke shi gaba ɗaya ko kuma
Ko dai a ce wannan abu ne haraj ne gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya an gusar da shi, an ɗauke mana shi, ko kuma i zamanto sauƙaƙe mana akai.
an gusar da shi.
Misali a gurguje, kafin mu zo mu magana waɗannan shari'a waɗanda suka gabace mu, idan muka zo muka kalla da Allah ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bishara wa nuyassiruka lil yusra, komai na Annabi mai sauƙi ne Allah zai dora masa, ba zai dora masa shi kansa, ba zai dora masa abin da ba zai iya ba.
Na'am. Ƙwarai.
Haka na al'ummarsa. Duda kaga shi Annabi alaihi salatu wassalam Yadda yake da jajircewa da tsayayya wajen ibada har me har kafafunsa suke kumbura su daddare saboda me?
Ƙwarai. Su kumbura ƙwarai saboda yawan tsayuwar dare da yake.
Saboda yawan tsayuwar dare da yawan ibada da yake yi.
Na'am.
Amma Allah maɗaukakin sarki ya nuna wannan al'umma abun da za ta iya shine zai ɗora mata, amma ba abun da ba za ta iya ba. Idan ka duba kamar ɗauke mata nauyi bil kulliya, Allah ya faɗi wasu nau'i na mutane lici me laisa alal a'ma haraj
Wala 'ala al-a'raj.
wala laisa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna, ita nake nema a cikin surat at-tauba, laisa ala du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabilin wallahu ghafurur rahim.
Marda na'am. Na'am. Suratul Tauba na'am. Haraj idha nasahu lillahi wa rasulihi. Na'am. Min sabil na'am. Na'am.
Kaga wannan aya wasu nau'i ne Allah ya ambata waɗanda me ya tunkuɗe nauyin ciyarwar a kansu.
Ciyarwa. Na'am.
In this idza nasahu lillahi da sharaɗin annusu lillahi wa rasulihi,
Ma'ana indai sun ji tsoron Allah kenan.
sun ji tsoron Allah tsakaninsu da Allah ba su da iko, shine laysa ala du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun.
Da Allah.
Wayannan babu nauyi, an ɗauke musu ne bil kulliya. Kaga wannan kenan. Amma wannan kenan. Idan ka zo ka ɗauko da Allah yake cewa wal qawa'id minan nisa'i, yake faɗin matan da za aka yarda su iya cire su iya bayyana wani abu na jikinsu da kuma za a iya shiga gurinsu, sai Allah ya zo yake cewa laysa alal a'ma haraj wala alal a'raj haraj wala alal marid haraj wala ala anfusikum an ta'kulu.
Al-a'raj harajun. Fusiku.
Nan kaga da Allah yana bayanin gidajen da kaga ba za a shiga gidan mutane ba, za a wannan tsawon, sai Allah ya faɗi kuma wasu gidaje da aka ɗauki wa'ancan haraj ne. Wayannan da Allah zai lissafa da za a iya shiga, za ka iya shiga gidan babanka ko gidan babanka ka ci abinci, haka shi ma babanka, haka nan gidan kanwarka, gidan yakka. Saboda haka gaba ɗaya Allah ya ɗauki haraja wa'annan. To wannan bilkulliya kenan. Idan muka zo muka ɗauki abin da yake shi kuma abu ne yake kai tsamari, sai a ɗan zazzabtare shi abin nan. Misali kaga Allah ke cewa wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah.
An taqsuru min as-salah.
Kaga sallah ina gida zan yi ta cikakkiya, azhur, al'asr da kuma al'isha zan ainihin cika su.
Cikakkiya kaman da la'asar. Isha. Na'am.
Ina halin matafi me zan yi?
Za a yi ƙasaru.
Allah ce ya halatta min in raba ta biyu, in yi raka'a biyu. Kaga wannan an haffafa maka saboda a sauƙi ne a cikin addini.
Ƙwarai da gaske sauƙi ne ƙwarai sosai.
To irin waɗannan misalan suna da yawa. To idan muka duba kamar yana alƙur'ani yake gaya mana a halin muminai, yake yahki anil mu'minin, da yake cewa la yukallifu Allahu, yake cewa amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi kullun amana billahi wa malaikatihi kutubihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidna.
Wal mu'minun.
Addu'a mu'min, rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana rabbana wa la tahmil alaina isra.
In nasina wa akhtana. Na'am. Isra.
Al-isr shine athiql wal haraj inda muke magana, abin da yake nan nauya,
Na'am.
abin da yake nan nauyi a cikin ibada mai wahala, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar inda ka a cikin shari'ar waɗanda suka gabace mu. Allah kar ka ɗora mana irin wannan nauye-nauye. Kaga misali jihadi an shar'anta shi a cikin al'ummomin da suka gabata da annaba, amma haramun ne su ci ganima.
Su ci ganima ƙwarai.
Idan duk ganimar da aka samu komai yawan ta hidi a zuwa ajiye a tara ta a guri guda, wuta ta sauko daga sama.
Gaskiya ne, gashi ne kamar yadda ya zo a hadisi wa uhillat li al-ghanaim wa lam tuhilla li ahadin min qabli.
Manzo Allah yake faɗa abubuwa guda biyar da Allah ya hore masa ba a hore wani annabi gabaninsa ba.
Ƙwarai.
Kaga wannan abubuwa guda biyar hadisi ya faɗa, kaga wannan ɗaya ne daga cikin wannan guda biyar ɗin.
Ƙwarai.
Sannan shari'ar waɗanda suka gabata ba za su yi sallah ba sai a ina? Dole ka zo masallaci.
Sai masallaci ƙwarai.
Amma shi manzo Allah ya ce waju ila tilal ardu,
Masjidan wa tahura.
an sanya masa kowanne guri ya tsinci kansa kira sallarsa a matsayin masa gurin sallah ne, kuma guri ne mai tsarki, samu gurin da za a yi tsarki.
Saɓanin al'umman da suka gabata.
Sabanin al'ummi dole ne komai larura sai an taɓa ruwa, ba taimama. To saboda haka irin waɗannan su ne. Sannan malaman tafsiri sun rawaito a ƙarƙashin wannan aya, idan mutum zai fitsari sai yana taka tsantsan. Duk inda ka sake fitsari igo ya tsilla ko wani najasa ta taɓa wani gurin a fatarka, ba gurin da take fitowa ba, Sai dai kan kankare gurin, ka yanke gurin, kai wa kanka ciwo, kai wa kanka wani akwai waɗanda aka ɗora musu irin wannan.
Subhanallah. Ba maganan wankewa. Gaskiya ne. Wato wannan shine wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati.
Wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim.
Gaskiya ne.
Irin nauyi da irin hisa Allah ma ce wal aghlal allati kanat alaihim, da irin wato kukumai ko tarakuna da aka sa aka yi musu butan tsanani da aka tattamke su da su.
Na tsanani. Gaskiya ne. Wato wannan in muka kalle shi malam sai mu ƙara gode ma Allah subhanahu ta'ala akan wannan shari'a da wannan littafi mai tsarki na Alƙur'ani ya zo mana da ita.
Wannan saboda haka hisa ai kaga wa'ancan Allah yake bayanin la'allakum tashkurun da ya gama maganar azumi, da izo ya gama maganar yadda za mu yi alwala da ɗahara da sallah alwala, sai yake cewa walitumma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To saboda haka wannan shine sauƙi a cikin wannan shari'ar mu.
Na'am.
Kamar inna izo mana a cikin suratul Hajj Allah yake bayanin ya allazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun wajahidu fillahi huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin.
Tuflihun, na'am. Haqqa jihadi. Wa ma ja'ala alaykum fi ad-din min haraj. Min haraj.
Allah bai sanya mana wani abu ba. Shi sa akwai ka'ida usuliya mushtaraka kuma ka'ida ce usuliya tafsiriya. Domin akwai qawaid mushtaraka bainal usuliyin wal mufassirin kamar yadda suke cewa.
Na'am.
To wannan tana daga ciki. Wannan suna cewa an-nikratu fi siyaqin nafi tufidul umum.
تفيد العموم، نعم.
Duk inda aka sami nikira gabaninta ana kore abu ne ba isbatinsa ba, to tana nufin kowane abu. Kaga Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin.
حرج، نعم.
Min harajin, babu wani kunci kowanne iri ne na nesa ko na kusa a cikin addinin mu.
نعم. Gaskiya ne. Wato wannan yake nuna cewa duk mutumin da ya fahimci addinin musulunci a matsayin addini na tsanani ko na takura shine bai fahimci addinin yadda ya kamata ba.
Shi sa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi da yake cewa wa ma khuyyira baina shay'aini ko amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma.
Illa ikhtara aysarahuma ithman aw khati'a.
Ba yadda za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi zabi, tunda ba wani mai shar'anta masa sai manzo Allah ya hana shi wala tattabi ahwa'ahum.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah abin da Allah yake so shi yake bisa Allah bai ce ga annabi kai kaza kai kaza, sai manzo Allah ya duba me yafi sauƙi, me yafi sauƙi sannan ya zaɓe shi, mutukar babu saban Allah a ciki ko zunubi.
Na'am. Sannan ya zaɓe shi ƙwarai.
So saboda haka to duk wanda ya fahimci addini tsanani kaucewa sauƙi, wannan kuma shine yasa da yawa za ga ana samun kaucewa, ana samun addinin ma mutum ya samu matsala da addini, kamar yake cewa lan yushadda dina ahadun illa ghalabahu.
Gaskiya ne. Ahadun illa ghalaba. Gaskiya ne. To alhamdulillah ma Allah ya saka da alkhairi. A daidai wannan gaba ana mun ishara cewa lokaci yayi da ya kamata mu dakata. To amma alhamdulillah wannan irin bayanai da sharhi da malam ya mana tabbas sun fito mana da abubuwa masu matuƙar yawa wanda duk wanda ya saurara da kunnen basira zai fahimci irin wato rahama da kuma sauƙi da yake cikin wannan addini, wanda wannan manufa ce mai girma daga cikin manufofin wannan littafi mai tsarki na Alƙur'ani, wanda shine maudu'in da muka tattauna a kan shi a yau. Muna godiya ga malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rubuta lada a cikin mizanin ayyuka ranar gobe kiyama.
Amin.
Kuma muna fatan malam zai ci gaba da kasancewa tare da mu a sauran shirye-shiryenmu masu zuwa.
Allahumma amin. Allah ya sa. Insha Allah.
A masu kallon mu da sauraron mu duka duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na yau na Dausayin Alƙur'ani. A madadin sauran abokan aiki na, ni da na gabatar da wannan shiri ina miƙa godiya zuwa ga Malam Ismail, Allah ya saka da alkhairi. Ko kuma masu kallon mu da sauraron mu kuma muna gode muku akan lokacin ku da kuka bayar wurin bibiyar mu da sauraron mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a sauran shirye-shiryen masu zuwa.
Ahlan wa sahlan.
Kafin wannan lokaci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.